Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Na Malam Ibrahim, muna jin ka yanzu.
Alaikas salam.
Ina jin ka yanzu tartar, ina jin ka. Na Malam Ibrahim.
Okay, na ce na ga ka sa topic a Salatul Fatihi karya ne.
Gaskiya ne, haka na sa wannan topic, gaskiya ne, Malam Ibrahim. Amma Malam Ibrahim, kai ɗin ɗan ɗariƙa ne?
Na'am, ni Batijani, ni dan tarika ne.
Kai, masha Allah, masha Allah. Na ji daɗi kuwa da na same ka a ma'abocin abu. Na'am, ina jin ka.
Ina san Salatul Fatihi ina ganin nau'i ne daga cikin sigogi ko lafuzai da ake wa Annabi salati.
Sallallahu.
Amma ya ban mamaki da na gan kace karya ne. So na son ji menene dalilin da kai kake cewa ita Salatul Fatihi karya ce. Tunda na ga abun da ke cikinta, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadari wa miqdarihi al-azim. Kaga a lafuzan da ke ciki daga ya Allah ka yi salati wa shugaban mu Annabi Muhammad Mabudi a ga abun da yake kulle a kuma cikamakin annabawan da suka gabata, mai shiryarwa da gaskiya da gaskiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan salatin da za ka yi, Allah ka yi ka hada da iyalansa gurgudun girmansa a wurinka. To she naga kuma ka ce ƙarya ne, so shi nake son ji menene dalilin da ya sa ka kalli ita salatin ga gabadiyanta da lafuzan da ke cikinta masu kyau na girmamawa ga Annabi.
Sallallahu.
Sa'annan a cikinta ana neman Allah ya yi wa annabin salati tare da iyalansa, kuma ka kira da duk abun da ke ciki ka ce karya ne.
Gaskiya ne kai. Allah ya saka ma da alkhairi. Wato a ƙa'ida na ilimin addini, idan za ka yi magana akan abu, kana dubansa ne ta ɓangarori guda biyu. Idan za ka rusa abu, za ka yi magana akan abu, za ka kafa hujja da abu, za ka tabbatar da abu, kana kallonsa ne ta fuskokai guda biyu. Kana biye da ni, Malam Ibrahim?
Na'am, ina jin ka.
Fuska ta farko, subutu, tabbatuwar abu. Subutuhu, tabbatuwarsa. Fuska ta farko kenan. Fuska ta biyu kuma, dalalatuhu. Wannan abun me yake nunawa? Kamar yadda ai kake faɗi kai, Salatul Fati abin da yake nunawa girmama manzon Allah, dalalarsa kenan. Abin da yake nunawa kenan, implication ɗinsa kenan. To amma ka tsallake wata matattakala, akwai step ɗaya wanda ka tsallake kafin ka zo gurin dalalatu, implication ɗin abin da ke cikinsa. Kafin ka zo wannan, muna da buƙatar subutuhu, tabbatuwarsa. Idan muka samu gurin magana kan tabbatuwarsa ya rushe, to babu ruwanmu da abin da ya ƙunsa. Ka gane? Ba ruwanmu da abin da ya ƙunsa, ba ruwanmu da implication ɗinsa. In dai aka samu gurin subutuhu, gurin tabbatuwarsa ya faɗi wanwar, to za a tsaya ce a ai a kalli me ke cikinsa, ai ya zo da kaza. A'a, ba a yi a ka'idar shari'ar musulunci. Kuma duk wanda zai kafa hujja da dalili, to wajibi ne ya yi bincike kan wa'annan abe baɗa. Subutud dalil dalalatu ala al-hukm, bi ma'ana dalalatu dalili ala al-hukm. Kaga Salatul Fati, an wa Allah ƙarya game da shi.
Abu na farko kenan. Malam Ibrahim. Malam Ibrahim.
Na'am, ina jin ka, ban son sama magana kana
Eh, ba na so ni ma ai yanda amma idan na buƙaci tambayar ka kuma ai ba sa mun baki kai ba. Da Allah Malam Ibrahim, ka san kaka aka yi aka samu salatul fati?
Na'am.
Tambaya ce kuma ina buƙatar amsa. Allah ya sa.
Na'am, na sani.
To yaya aka yi aka same shi?
Okay, ba damuwa. Ita salatul fatihi a kamar yadda ɗazu na ce ɗaya ne daga cikin nau'anai da salati da ake yi wa annabi. A wurin wannan aka fara aka samu salatin a wurinta, wurin ɗaya daga cikin kutubai na zamanin da ya gabata wanda yake zama garin Masar. Ana kiran shi da Muhammad al-Bakri. A cikin abun da aka ruwaito cewa ya kasance yana roƙon Allah, Allah ya yi masa nuni ga salatin da zai riko ya samu kusanci zuwa ga Allah, wanda zai dinga yin salati da tattaro abubuwa a cikinta. Sai Allah ya masa wahayin ita salatul fatihi. Allah ya masa wahayin ita salatul fatihi. Shi Muhammad al-Bakri shi a wurinsa aka fara samun salat da shi a wurinsa shi ya roki Allah kuma aka san shi aka fara jin salatul fati a wurinsa. Daga nan al'umman musulmai da mutane dai da wanda kuma suka riko da ita salatul fati da lafazan da ke cikinta su ma suka ci gaba da karanta ta har zuwa yau da muke karantawa. Amma asali daga shi aka ce an samu ita salatul fati.
Kai, masha Allah. Na gode. Wannan bayanin naka bayani ne kuma na gamsu da shi, duk da cewa akwai ɗan gyara amma na karɓe shi a haka. Malam Ibrahim.
Na'am.
Salatul Fati zancen waye?
An gane kamar ya kake ce zancen wa?
Zancen waye Salatul Fati?
Sai kana fafasa min Hausan kan. Kaman ya kake, me kake nufi da zancen wa?
Abin da nake nufi, na ga kai ɗan Ghana ne.
Eh, ni dan Ghana.
Ina so in ce kamar haka. Made by whom zan ce ko me?
Eh, ai na riga na faɗi ma daga wannan aka fara jin ita Salatul Fatihi.
A ai kana ji? Shi Sayyidul Bakari shi yayi ta?
Na'am. Na a cikin abun da Allah ya masa wahayinta.
To waye yayi ta?
Ya samu ita salatul Fatihi.
Eh, waye yayi ta, zancen waye?
Eh, ita salatul Fati a itikadin mu tana daga cikin abubuwan da aka bashi daga hadara ta gaibi.
Daga halara ta gaibi.
Haka yake rubuce a cikin littattafan mu.
Halara ta gaibi.
Na'am. Ok, abun da nake nufi da hadara ta gaibi shine a ya roki Allah ya ce yana ga abun da yake nema, wannan ya yi shekaru yana nema na fafon ko network ko ni.
Kana ji na yanzu, Malam Ibrahim?
Salamu
Yawa, kana ji na yanzu?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kana ji na?
Na'am. Magana na break.
Amma a yanzu ba?
Eh, ina jin ka.
Yawa. Na ce waye rubuta Salatul Fati? Zancen waye?
Eh, yanzu ya yi gama. Eh, wannan gaskiya ni ban sani ba. Ya abun da na karanta na gan shi a rubuce Ce ma a shi ya roki kuma ya same ta cikin Allah ya bayyana mana, Allah ya bashi ita.
Gaskiya kana ji? To a taƙaice kana ji? Na gane, amma a taƙaice kana
Wannan abin da ke cikin ta a cikin takarda ce mai rubuci ta na haske. Kuma tun daga nan yake karantawa ya rubuta. Na'am.
A taƙaice dai zancen Allah ce, haka yake cikin littattafai na ɗariƙa. In ka duba
Ban sani ba network ka ne ko network na.
Sai dai network ɗinka ina jin ko, amma tsaya mu Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Tsaya mu ɗauko wa'insu, su ne za su ɗan ba mu shaidar ya aka yake haka. Tsaya mu gani, ina zuwa ko in canza network.
Wani ya rubuta wani suke data, ina da data tun ina use wifi.
Ok. Ni ne? Kana ji na yanzu? Duk da cewa wato akwai abubuwan da ya kamata mu baka amsa. Dan cewa an ba wannan salatul fati, to ya zama annabi kenan. Da'awar annabta yayi a taƙaice kenan, da'awar annabta yayi, ya ce shi annabi ne. Amma ba ma so mu tsaya a hanya ne. Na fi so in muka tashi zuwa mu shiga abin. Na fi so mu shiga cikin abin, shi yasa ban tsaya a nan ba. Amma daga sanda aka ce, daga sanda shi mai shi ya ce, daga sanda shi mai shi ya ce mala'ika ya kawo masa, to ya yi da'awar annabta kenan. Dan abin da ake cewa da annabi, ta'arifin annabi, annabi huwa al-munabba'u min jihati Allah ta'ala bi amrin yaqtabi taklif. Wannan shine annabi. Huwa al-munabba'u, shi annabi abun bawa labari ne, wanda aka bawa labari ta wani ɓangare, min jihatin lahi, ta ɓangaren Allah, a bashi labari ta ɓangaren Allah, bi amrin, da wani al'amari, yaqtabi taklif, wanda yake hukunta taklifi. Shine dole ka sa salatul fati a ciki. Shi sa wani abin da ka faɗi kamar kana ce mana shi Bakari ɗin nan wani sabon annabi ne. Abin da kake faɗi kenan, kamar shi Bakari ɗin nan wani sabon annabi ne bayan Annabi Muhammadu da aka yi masa wahayi na annabta. Allah, ban gane ba, ni ne ba a ji ko kuma kaka? Ga Malam Usman nan zai hauro ya faɗi. Malam Usman. Malam Usman.
Ya malam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, ba a ji na ne?
Na malam, ina wuni?
Ina gajiya, ba a ji na ne nace?
Eh, lokacin kana tsara.
Ke ba kenan to kake.
Assalamu alaikum. Ya Shek.
Wa alaikum salam.